Nan tafe.
Kira ga ɗan Najeriya da ya ƙara haƙuri, in Allah ya yarda 2023 za a yi juyin juya hali a Najeriya, za a tabbatar da gaskiya, domin a Najeriya dai talaka dai shugaba Muhammadu Buhari ya baɗa masa ƙasa ido.
Muna kira ga al'ummar karamar hukumar Nasarawa, 2023 ku guji wannan dan majalisar na tarayya. Shekara 12 ba ku ga wani ayyukan alkhairi a ƙasa ba. Muna kira a gare ku, ku canzawa gyambo kafa.
Cire mutum da ka samu ko rashi sai dai Allah. Da haka mu muke da abun faɗe a kanka, ba ma tsoron bankaɗarka, mu ma tamu za ta zo.
Ya ilahi ilaha alamina, mai girma gwamna, haka za a yi siyasar bana a riƙa turo 'yan gudun kai niƙa su riƙa zuwa, kowanne ya zo ya ce yana magana da yawun gwamnatin jihar Kano? Wayannan 'yan gudun kai niƙa, mai girma gwamna, ka taka musu birki.
Su wa'annan illegal suke bugawa irin na siyasa. In Allah ya kai mu an gama shugabancin jam'iyya, lokacin fidda ɗan takarar gwamna ya zo, za a yi wa siyasa ruƙiya. Da an yi wa siyasa ruƙiya, kowa zai koma gidansa. Za ka gani kuma za ka ce na tabbatar ma.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Masu sauraro, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya sake ɓara, yana ƙalubalantar gwamnatin APC mai mulkin ƙasa kan irin gazawar da yake ganin ta yi wajen jagorantar al'ummar ƙasar nan tun daga lokacin da talakawa suka zaɓe ta har izuwa yau. Tsohon gwamna Alhaji Sule Lamido, cikin wani taɗi da ya yi da wani gidan talabijin, ya ce ƙasa ta ba ta da shugabancin da ake buƙata wanda zai iya tunkarar ƙalubalen sha'anin tsaro. Yana mai cewa ya zama tilas gwamnatin tarayya ta rinka faɗawa mutane gaskiyar abubuwan da ke faruwa. Ko da yake dai Alhaji Sule Lamiɗon ya ɗora da cewa akwai buƙatar mutane su rinka bibiyar gwamnati kan alƙawarurrukan da ta yi. Wannan shine abin da ya dace, kuma shine lamari na gaskiya. A cewarsa dai, ita jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ba ta da wani tsari na kawo canji, kawai dai mulki take so ta samu a 2015 lokacin da suke yaƙin neman zaɓe, kuma sun samu. Batun na zuwa ne a gabar da shugaban matasan jam'iyyar PDP Kwankwasiya na shiyar Kano ta Tsakiya, Honorable Shamsu Kura wakilin talakawa, ke shaida wa duniya cewa a yi gazawar gwamnatin APC ta yawa a mahangarsa.
Kira ga ɗan Najeriya da ya ƙara haƙuri, in Allah ya yarda 2023 za a yi juyin juya hali a Najeriya, za a tabbatar da gaskiya, domin a Najeriya dai talaka dai shugaba Muhammadu Buhari ya baɗa masa ƙasa ido. Kuma mun cika da mamaki irin yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi Majalisar Ɗinkin Duniya yake gaya wa manyan ƙasashe na duniya cewa su yafe wa irin su Najeriya bashi. A lokacin ne za ka zo kuma ka narkawa Najeriya bashi.
Bashin nan na ga hanji ne, kuma lokacin da kuka yi gwamnati ai kun ci ciyo ko?
Shugaba Muhammadu Buhari, tun da ake wannan rigingimu a ƙasar nan da talaka yake cikin firgici, ba shi da tabbatin rayuwa, ba a taɓa ganin sa ya ɗau ƙafa ya tafi ya jajantawa mutane ba.
To amma kuma baka ga ƙoƙarin da ita gwamnati take yi wajen tura mayaka don a kawo ƙarshen duk irin wannan barazana akan sha'anin tsaron?
To kullun yanzu fa a ƙasar nan ta kai har janar ɗin soja bai tsira ba, za a sungume shi kamar yadda za a sungumi kabewa. To wannan gwamnatin ai ba ta da baki akan matsalar tsaro. Shi isa kaga muna ta basasa da wannan mutumin AA Zaura, muka yi masa tambayoyi ya kasa amsawa, kuma muna nan akan bakanmu a garin Zaura da wa da wa ka taimaka, kuma ina batunka da hukuma mai dagin mikiya? Shin wannan kes an wanke shi ne ko ba a wanke shi ba? Ga wata kuma muhimmiyar tambaya: a wace ma'aikata kai aiki, federal ko state ko local government ko wani muhimmin kamfanin a Najeriya ko a ƙasashen Turai ko Larabawa?
Shugaban matasan jam'iyyar PDP Kwankwasiya na shiyar Kano ta Tsakiya kenan, Honorable Shamsu Kura wakilin talakawa. Daga wannan, shehi mai salati Indabawa ne daga jam'iyyar ta PDP dai ke yin kira ga mahukunta kan su ci gaba da wayar da kan al'umma waɗanda ba su da katin zaɓe domin su je su amsa, don gudun kada a sha arewa basulla A kakar muna fata ta 2023.
Ya kamata mahukunta su faɗa su gane akwai hatsari. Mutanen kudu gaskiya sun fita harkar nan suna ta yinta, amma mu hanyoyin sadarwa gaskiya yayi karanci. Ina ba mahukunta shawara na farko, gaskiya malamai a bar riƙe wani harkar nan. Harkar zaɓe nan gaba jihadi ne. Ya kamata gwamnati ta zama da malamai su faɗakar da al'ummar su cewa fa ana yin wani abu, domin da yawa ba sabon da ake yi ba. Sannan shi kansa online ɗin da ake cewa zuwa za a yi online, ya kamata mahukunta in wani abu ne ma su sayo mutane a je mazaɓu mazaɓu, mutane su fito a je a yi musu. Ko kuma da ake cewa a je ofishin INEC, ai wata jam'iyya kwanan nan ta sabunta ƙuri'a, ai mazaɓu mazaɓu aka dinga bi akwati akwati. To shi ma wannan ya kamata a buɗa, domin mutanen mu suna son wayewa kai. Yanzu ka tafi ƙauyuka da yawa muna da yawa, amma idan muka yi wasa wallahi za a sha mu basulla.
Kun sha fitowa lokacin zaɓe ku ce kamar jihadi ne, kuma sai gashi in an yi zaɓen daga bisani kuma sai ku zo kuna cewa waɗanda aka zaɓa ɗin sun ba ku mamaki, abinda kuka zata ba shi talakawa suke gani ba.
Da abin da ake cikin ƙasar nan haƙuri za a ƙara ba mutane. Saboda haka ina kirawo hankalin mahukunta a yanzu cewa wallahi duk abin da mutum ke ganin ya tara kamar shi ruwa ta sha, a'a, mu tsaya mu gina 'ya'yanmu, domin mutanen na kudu idan muka yi da suka ja ragaman mulki, wallahi wahalar da za mu sha nan gaba ta fita yanzu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Batutuwan na Shehi Mai Salati Indabawa na zuwa ne a yayin da za mu buɗe babin maɗauka da kwantallan hajar mabukata zama kan kujerar shugabancin jam'iyyar APC Kano. Mu fara da Alhaji Ɗanlami Baban Kwamanda, wanda ke cewa ga bakaniken jam'iyya sun samo Alhaji Sharu Baban Lungu.
Babu wani raba gaddama a cikin jihar Kano a cikin jam'iyyar APC illa Sharif Usman Baban Lungu. Duk yanayin rikicin APC da ake ciki bata kai jam'iyyar mu ta CPC ba, amma sai da Sharif Usman Baban Lungu izo i gyara ta gaba ɗaya, hankalin kowa i dawo jikinsa. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yaba da gyaran da iwa jam'iyyar APC a cikin jihar Kano. Aka tsaya ko ina kowa iya da cewar shugabancin Sharif Usman Baban Lungu kowane ɗan jam'iyyar CPC ya yaba mata. To kaga duk rikicin da ake yi a jam'iyyar APC bai kai rikicin jam'iyyar APC ba. Saboda haka babu wani bakanike a cikin jihar Kano wanda zai iya saisaita jam'iyya, wanda zai iya kai ga tudun mun tsira a samu nasara, wanda bai da rigima da kowane irin ɓangare na cikin jam'iyyar APC illa Sharif Usman Baban Lungu.
To amma kada ka manta fa an ce akwai waɗanda ma aka nuna su daga can sama.
Su waye daga sama? Mu Allah muke so ya tsaya mana, ba wani muke so ya nuna mu ba. Mu mun yarda da Allah shi yake bada mulki ga wanda iso, Allah shi yake hana wa wanda iso mulki, kuma Allah muke roƙo ya tabbatar da Sharif Usman Baban Lungu ya kasance shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Babu ruwanmu da wani nuni.
Alhaji Ɗanlami Baban Kwamanda na cewa Sharu Baban Lungu shi ya fi dacewa da shugabancin APC. Muka jiyo majibaji na cewa a'a, ga shahararren ɗan siyasar nan wanda ya gaji yake ganin yau, Honorable Dr. Muntar Ishak Yakasai, shi ya kamata ya gaji Honorable Abdullahi Abbas domin ɗorawa daga inda ya tsaya a cewarsa.
Wannan tsarin da ya taho ba wanda ya cancanta ya zo ya gaji Abdullahi Abbas domin ya ɗora daga inda ya tsaya. Kaga Alhaji Mutari Ishak ɗin nan ba mukamin da bai riƙe ba, yayi ma'ajiyan jam'iyya na zonal, yayi advisor mai ba gwamna shawara sau biyu. Mai girma Mutari Ishak yayi kwamishina sau biyu, a ƙarshe ma sai da ya algon a jihar Kano. Kuma Mutari Ishak mutum ne mai amana, mai daraja.
Wataƙila dan jama'a su ce naka ne kake tallata.
Ai ko ba na bane, Muntari Ishak ya cancanta da duk wani mukami a ƙasa ma ba a jihar Kano ba, domin jagora ne abun bi, kuma mutum ne mai mutunci, mai daraja mutane, baya wulakanci. Don haka muke tunanin cewar APC in dai an ba Mutari Ishak takara, sami ina wa a ɗana, mutumin da yake PDP Kwankwasiya sai ya zo ya taya shi murna, mutumin da yake APGA, mutumin da yake kowace irin jam'iyya ce yana da alaka da Alhaji Muntari Ishak. Don haka muke magana, mai girma gwamna, wannan cancanta da mu 'yan jam'iyya waɗanda muke ƙasa, wanda muke tallata jam'iyya, mu 'yan rediyo gaba ɗayan mu sami ina wa a ɗana Alhaji Mutari Ishak ya karɓi APC, APC ta ci zaɓe, 'yan Kwankwasiya sun hallaka.
A gabar da Mujibaji ke neman a bar gwagwaninsa Honorable Muntari Ishak Yakasai kujerar shugabancin APC. Sai ga labaran mai aski hayaƙi fidda na kogo ya shigo da karatun cewa da sabon gini dai gara yaɓe. Jam'iyyar ta APC tana buƙatar mutane irin su Honorable Abdullahi Abbas Kamar yadda za ku ji.
Ina masoya mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje na gaske, ina masoya mai girma uwar gidan gwamna na gaske, ina masoyan Murtala Sule Garo, ina masoya General Buhari, ina masoya ci gaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Ga ɗan sarki jikan sarki, lokacin rugudan ƙuri'a da za a yi masa ruwan ƙuri'a a ƙara zaɓarsa ya kawo ci gaba da nasarori a jam'iyyar APC, domin duk wasu kunji-kunji za su ƙare a jihar Kano.
To amma ai baka ji suka ce da yaɓe fa gwara sabon gini.
Wani sabon gini? Ai shi yaɓan za a yi mu ƙara ci gaba da jam'iyya, amma an ka ɗauko sabon yankan rake bai gane gurin ba, yaya za a iya kawo ci gaban da ake buƙata?
Amma kana ji wasu suka ce ga jam'iyyar taku tana ta fama da rikicin cikin gida ya kasa warwarewa.
Ai sai in baka misali akan ɗan Lita Agege, domin lokacin da ya taɓa muhibba ta Malam Ibrahim Shekarau ya gudun hijira, waye ya sauke shi a gidan gona ya musu sulhu da mai girma Malam Ibrahim Shekarau? Sannan da ya taɓa muhibban mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, waye ya musu sulhu?
To amma yanzu sun ce wancan dai da ya fito shi ya fi cancanta.
Yo, wace cancanta za a gani? Ga cancanta wanda ya gaji mulki, ai shi ake bawa mulki.
Tun da dai batun shugabancin jam'iyyar APC muke yi da su Labaran Mai Aski, bari mu ji saƙon shugabar shuhada'un 'yan shatarar Ganduje, Hajiya Bara Mamuda Ɗan Agundi, wadda ke cewa a shugabancin mata na jam'iyyar ta APC dai a nan Kano da yaɓe su gara sabon gini a mahangarta. Ta ce a jarraba Hajiya Fatima Dala.
Idan mata suka yi koyi da irin siyasar Fatima Dalama, siyasa APC za ta gyara a Kano. Fatima Dala mace ce wata ba ta raina sila, sannan kuma ba ta raina ubangida. Sannan Fatima Dala duk abin da ta yi da bawa tun tale-tale, Fatima Dala har yanzu tana tare da shi, ba ta iba ta zubar. Mutum nata ne na tun asali na yanzu ma wanda ta samu shi ma nata ne. Shi isa nake ganin shugabancin jam'iyyar APC a hannun Fatima Dala to shine zai zame mana ansa a Kano.
To amma ya zaki da masu cewa da sabon gini gara a yaɓe?
Maganar sabon gini ne fil, domin yanzu jam'iyyar APC so muke ta gyari, ta zama mai mutunci da mutuntawa, ta zauna a hannun masu mutunci. Kowace jam'iyya yanzu za ta san ana jam'iyya, za a bi ki a miki dubiya, za a bi ki a miki gaisuwa, za a bi ki in kina biki a je.
To ai tana da kujera a hannunta yanzu, wace rawa ta taka ko wace gudunmuwa ta ba mata da kike ganin za ta iya jagorantar mata a jam'iyyar APC a jihar Kano?
Mu yanzu ma ba ma so a cire ta daga kujera a haɗa mata. Mu matan jihar Kano muna roƙon ka baba, muna roƙon ki goggo, a haɗa Fatima Dala duka kujerun biyu. Mu duka muke so a haɗa mata, ba ma so a ba kowa.
Hajiya Bara Mamuda Ɗan Agundi na cewa Hajiya Fatima Dala ita ce wadda ta dace da jagorantar mata a jam'iyyar ta APC. Za mu ratse miya da zango a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, can gurin ziyarar Allah ya kama da kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Gwazaye suka kai wa sabon shugaban APC Honorable Sahal Sani Zawaciki. Ga dai Abdullahi Gwazayen.
Mun zo gabatar da ziyara ta musamman ƙarƙashin kwamitinmu na yada labarai da ci gaban al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso zuwa wannan mazaɓa, babbar mazaɓa, mazaɓa mai albarka, mazaɓa mai tasiri, kuma mazaɓar da Baba Ganduje ya ci zaɓe, Baba Buhari ya ci zaɓe. Honorable Sahal Sani Zawaciki mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai biyayya, mutum ne jarumi, ɗan gwagwarmaya, ɗan siyasa wanda har takarar majalisar jiha ya yi a wannan ƙaramar hukuma, sannan mutum ne mai kyakkyawan mu'amala da mutane. Don haka tun da ake takara ta shugaban jam'iyya a duk jihar Kano ma babu wata kujera ta shugabancin jam'iyya na karamar hukuma da aka ajiye ƙwarya a gurbinta kamar Honorable Sahal Sani Zawaciki. Saboda haka mu a madadin kwamitin yada labarai mun zo wannan gida naka ne da yawun al'ummar karamar hukumar Kumbotso da kuma yawun 'yan gwagwarmaya na karamar hukumar Kumbotso da na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin SSA Honorable Ado Mai TV. Saboda wannan kujera da aka baka har yanzu babu wani wanda ya zo ya korafi ya ce ba a dace ba.
Kalaman na Abdullahi Gwazaye sun bai wa shugaban jam'iyyar APC na Kumbotso, Honorable Sahal Sani Zawaciki, damar yi musu godiya, yana mai cewa wannan matsayi da ya samu nasu ne gaba ɗaya, a don haka su ci gaba da ba su gudunmawa domin su haɓaka jam'iyyar.
Wannan matsayi matsayi ne namu gaba ɗaya. Muna addu'ar da mu da ku za mu zo mu haɗu, tunda ku daman aikin kwamitin nan kullum shine ta yaya za a yi a ji matsalolin al'umma, ta yaya za a ji matsalolin 'yan jam'iyya, a zo a haɗa ya maganin su. Wannan matsayi da aka samu ya zo akan gaba, domin da mu da ku za mu yi aikin. Kusan Kusan zan iya cewa aikin jam'iyya a kaso 100 kusan kuma na kaso 50 a ciki. Burin ku shine ya za a yi jam'iyya ta motsa, ya za a yi a taimaki al'umma. Muna tabbatar muku za mu yi aiki ba dare ba rana domin mu ga cewa jam'iyyar tamu ta haɓaka ta kai matakin da ake so a kai. Muna bai tabbatar muku mu a tsarin mu wannan dama da Allah ya bamu, jam'iyyar na za mu kai ta ƙofar gidan kowa. Za mu kai ta ƙofar ɗaki ƙofar ɗaki gidan kowa, za mu je mu neme shi zo mara wannan jam'iyya baya. Muna godiya ta musamman ga shi mai girma gwamna Khadimul Islam, jagoran
Khadimul Islam
jihar tamu ta Kano, bisa irin goyon baya da yake bawa musamman a wannan karamar kuma tamu wajen aikace aikace na raya ƙasa, wajen aikace aikace na taimaka al'umma.
Daga yankin Kumbotsan ta su Honorable Sahal Sani Zawaciki, za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kibiya, inda majalisar kansilolin yankin ta sauke kakakin majalisar, kamar yadda za ku ji daga bakin bulaliyarsu Honorable Awwali Ismaila Bacha.
Wannan majalisa mai albarka ta kira zama, kuma a zaman muka bijiro da laifuffukan da shi wannan tsohon shugaban majalisa ya yi na rashin kiran taro, barin majalisa a cikin duhu. To rashin iya gudanar da shugabancin nan shine yasa muka ga ya kamata mewa wannan majalisa garan bawul, domin tun da aka zaɓe mu yau wata 7 nan, to zaman mu na uku kenan. Mun yi na farko sai ran da aka tantance daraktoci a karamar hukumar Kibiya, amma har yanzu ba mu sake zama ba sai wannan lokaci. Ka taɓa ganin majalisa ta zauna ba council meeting? A cikin wata 7 nan mun yi zama uku. Ranar da aka zaɓe mu aka rantsar da mu shine zaman farko wanda ya zama speaker. Sai na biyu bayan naɗa supervisory councilors. Wannan shine na uku, shine majalisa kuma tana ci gaba da aikace aikacen ta, ba mu san ta ina ake gudanar da harkokin ba. Shi sa muka ga ya kamata mu yi wa wannan shugabanci gyara.
Honorable Awwali Ismaila Bacha na ba da saƙon sauke kakakin majalisar kansilolin Kibiya ne a gabar da za mu ɗauki jawaban ramakon biki gami da ƙalubale da ke fita ta bakin matashi Balaraba Ozil Bunkure. Asalansa na baiwa gwaninsa Honorable Kabiru Alasar kariya.
Kamar ɗan lita Agege ka iya faɗan wata magana tsakaninka da Honorable Kabiru Alasar ɗin, kana alwahin cewa sai ka cire shi ta kudeta ta rabin kuro kifiya. Kai wa cire mutum da ka samu ko rashi sai dai Allah. Ka haɗo wasu mutane ka ce ƴan rabin kuro kifiya ne, to waɗannan mutane ni dai wallahi tallahi ban san shi ba.
To dama dole ne duk waɗanda suke cikin ƙaramar hukumar sai ka san su, kai a matsayin ka nawa?
Duk ɗan halaliyar APC na ƙaramar hukumar Bunkure ya san Ozil ne ma na san shi, saboda tafiya muke ta mutunci.
Saboda ba ku da yawa kenan abun kura ko?
Saboda haɗin kai da soyayyar Honorable Kabiru Alasar Ririn, ka sani dan barke Honorable Kabiru Alasar Ririn ya zama dan majalisa karo na ɗaya, ya zama masa karo na biyu, ya shugaban majalisa na ɗaya zuwa na biyu, kuma ga yi jagoran tafiyar APC kawai ta kudu gaba ɗaya ba da amincewa ka ba. Da haka Honorable Kabiru Alasar Ririn shine zaɓaɓɓen gwamnati in Allah ya so baka da hanawa. Dan Lita Agege ya hallaka mutane guda biyu, ɗaya a Rano, ɗaya a Bunkure. Duk da shi na Bunkure ya fara cewa yau baya gidan Barau baya gidan Murtala. Daman tafiya dan Allah ta take dorewa. Wannan ban kaɗa da kake cewa za ka yi Honorable Kabiru Alasar Ririn, dan Allah ban kaɗan ta zo ƙarshe yau a zo a yi ta. Da haka mu muke da abun faɗe a kanka, domin ni nake kwana abun kure, na sa abin da yake faruwa tsakanin kumar ya zuwa Suri, kuma ina da manya irin su Alhaji Nuhu Zara, irin su Alhaji Bala Mayana, za su ban tarihi cikakke bayan wannan na sani. Mu zo a yi bankaɗa, ba ma tsoron bankaɗa ka, mu mata mu za ta zo.
Matashi Balaraba Ozil na kare muradan wakilinsu ne a gabar da Sani Yalo Gurjiya Bunkure ke kai hari na siyasa game da ƙalubalantar wakilin mutan Nasarawa, yana mai cewa bai iya sirri ba.
Muna kira ga al'ummar karamar hukumar Nasarawa 2023 ku guji wannan dan majalisar na tarayya domin baya jin koke-koken al'umma. Mun fito mun ce dan majalisar na tarayya kai wa Allah kai wa ma'aiki, wannan hanya ta kawan Alhaji Sani ya kamata ka je kai musu, ka ki kai musu.
Dama wannan aikin na dan majalisa ne ko kuma a na masu zartaswa?
Malam Abbas, ka je Dawakin Kudu da Warawa ka ga inda dan majalisar tarayya yake shimfiɗa musu hanya. Amma ina so in tabbatar maka idan aka ce ka je kawon Alhaji Sani ko ka je kawon mai gari ko a karamar hukumar Bunkure, mu da muke kauye mun fi su kyakkyawar hanya, amma ba mu yi mamaki ba saboda ya riga ya zama dan majalisar Abuja, shi isa ba ruwansa da al'ummar karamar hukumar Nasarawa. Dan haka muke kira ga tsohon shugaban karamar hukumar Nasarawa, irin aikace aikacen alkhairin da kaiwa al'ummar karamar hukumar Nasarawa su ne maka fatan alkhairi.
Amma dama kai dan karamar hukumar Nasara ne da kake nema ka ari bakin su ka ci musu albasa.
Shi wakilin da ya fito ita takarar shugaban karamar hukuma, ai na fito kafar yaɗa labaran nan da kuɗi na ci ya cancanta zaɓe shi, amma ko godiya bai mana ba. Saboda haka mun gano wannan wakilin shi yake hana ruwa gudu. Al'ummar karamar hukumar Nasarawa shekara 12 ba ku ga wani ayyukan alkhairi a ƙasa ba. Muna kira a gare ku ku canzawa gyambo kafa.
Sani Yalo Gurjiya Bunkure na matsawa. Sai ga Yusuf Suleiman Bosho ya zo yana aika saƙon martani ga abokin birnin siyasarsa wanda ya ɗinkawa riga marar wuya kan wasu batutuwa da ya furta.
Ga AA Zaura.
Na ɗauka za ka zo ka faɗi irin alherin da AA Zaura yake a jihar Kano, shi ya fitar da APC kunya a cikin jihar Kano nan. Yau ka fito kana adawa da wannan, to bara mu faɗa maka ita wannan harka da kake gani, AA Zaura yanzu ya fara taimakon mutane. Idan Allah ya sa wani yana alheri, to akwai wanda shi wannan abun bai masa daidai ba. Ka kawo buƙata an ce an maka, ka ƙara kawowa aka ce kai haƙuri, shine ka zo kana adawa da wannan harkar. To bara mu faɗa maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, mai wudadu ya fi ƙarfinka a wannan harkar. Yanda ya riƙe amana AA Zaura, shi yasa muke mai addu'a a 2023 Allah ya musu tukwici da abin alheri a jihar Kano.
To idan an taimaka wa mutane dan Allah, kuma sai kun zo kun faɗa ku ce an yi.
To ai wali, duk wanda ya abin alheri ana so ka faɗa, domin wanda ma shi ma baya yi yayi. Shi yasa a wannan jam'iyyar mu muna ƙara godo AA Zaura, kai masoyin mai girma gwamna ne, masoyin first lady ne goggo, kuma uwa uba masoyin shugaban jam'iyya ne mai jiran gado Abdullahi Abbas, sannan kai masoyin Murtala Sule Garo ne. Shi yasa muke addu'a AA Zaura a ƙaramar hukumar Birni, in Allah ya yarda mai huddadu sai Allah ya ma tukuici da kujerar jiha.
Yusuf Sulaiman Bosho kenan daga yankin ƙaramar hukumar Birni. Har yanzu dai muna ɓangaren jam'iyyar ta APC, inda za mu buɗe babin rikicin siyasar mabukata wanda muka sanya wa suna ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Mu ɗora da sabtin matashi Shabalan Sharaɗa wanda ke kara buƙatar Sanata Barau.
Ya ilahi ilaha alamina, mai girma gwamna, haka za a yi siyasar bana a riƙa turo 'yan gudun kai nika su riƙa zuwa, kowanne ya zo ya ce yana magana da yawun gwamnatin jihar Kano? Ko ni da nake da nutsuwa da tunani da ilimi na zo in riƙa taci barkatai in ce mai girma gwamna ne yake turowa? Mai girma gwamna, ya kamata ka taka musu birki domin siyasa ake.
Suwa za a taka birkin?
Yanzu kamar wannan baki na gwale, kullun soki burutsu, kai baka san mutane ma ba sa sauraron me kake faɗa ba. Ina so ka gane magana ake ta taimakon mutane, ba a ɗame hannu ba.
To suwaye ke taimakon, suwaye kuma suke riƙe hannu?
Ba jirgin fito irin Barau ai Jibrin, ba wani abin da yake sa suke jin haushinsa masu jin haushinsa sama da taimakon talakawa da yake yi da taɓa 'yan ƙasa.
Amma wani ba zai ce dan shine naka ba, la'alla su ma suna faɗin ga irin abubuwa daban-daban da suke yi nasu.
Ban taɓa ganin Barau ba, gwara kai na ganka. Wayannan 'yan gudun kai niƙa, mai girma gwamna, ka taka musu birki. Ƙalubalen ku duk waɗanda suke adawa da Barau, adawar ku da shi taimakon al'umma da yake yi, ku kun ninke hannu, shi ya saki hannunsa.
Aka ce wai nuna wa jagororin jam'iyyar yatsa wai mabiyansa suke yi.
Alhaji, ba su taimaki kowa ba, ana taimako. Kai wannan bakin na gwale, ina so ka sani Barau ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin iyayen gidanka. Idan taimako kake so a ma, ka zo, muna da mai da Barau ya kawo na juyen mashin, a taimake ka kai juye.
Matashi Shabalan Sharaɗa na biya wannan zance, muka jiyo Ibrahim Saba Baleru na shaida wa duniya cewa daga rana irin ta yau ya bar tafiyar Sanata Barau ya koma tafiyar Honorable Murtala Sule Garo ƙarƙashin jagorancin abokinsa mataimaki na musamman ga gwamna kan harkar matasa, Honorable Murtala Gwarmai.
Yau gashi mun samu rashin fahimta tsakanina da Gwarmai, har mun samu wata hayaniya a wajen taron siyasa hawan daushe. Yau kuma gashi ya nemi na zo gare shi don mai maslaha mai yafi juna, kuma har na ce na yi sha'awar tafiyar ma gidansu, na dawo za mu yi tafiya tare da shi kafaɗa da kafaɗa.
Wacce ce tafiyar gidan nasu?
Tafiyar gidan Murtala Sule Garo.
To ina makomar tsohon gidanku kuma da kuka baro?
Ito makomo tsohon gidanmu dama can neman mu aka yi, yanzu kuma muka dawo cikin ainihin gidanmu da muke ciki.
Za a iya cewa an siye ku kenan Gwandawa na?
Magana an saye mu ai bata taso ba. Mutunci ai yafi kuɗi. Dama ya san mutunci na, kuma a cikin mutuncin muke ne da shi. Kuma tunda abin ya faru ban taɓa daina ganin mutuncinsa ba.
Karfa daga baya a je ku kun yi mi'ara koma baya.
A'a, Allah ya kiyaye, ka duba mu dai mafarauci ne fa ni kuma na gaske. Ai ba zan magana biyu ba. Ɗaya nake yi kuma ɗayan nema.
Daga batun na Ibrahim Sabo Baleru muka karɓi bakuncin Abubakar Wara da Sheka, wanda ke cewa su ko kira suke yi ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan ya daure idan ya hatta mazangon mulkinsa ya kalli mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Muna kira da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, idan ka gama wannan kujera babu wanda ya fi cancanta ba sama da Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon ciyaman ɗin Nasara karo biyu, tsohon kwamishina, dubuti gwamna a damuna baki mugunta, baya faɗa da kowa. Mu tafiya gidanmu ba ma cin mutunci ga kowa da kowa. Sannan in Allah ya so yadda, in mai girma Nasiru Yusuf Gawuna ya samu gwamna, za a dawo ba da kuɗin gero da kuɗin ragon sallah a cikin ikon Allah.
To shi ya ce ma yana buƙatar zai takarar kujerar gwamna da kake cewa a bashi.
Kira muke yi ai domin mun ga ya riga ya cancanta kuma ya zo gab da gurin, da ikon Allah za mu samu nasara, domin tsarin tafiyar gidan mu babu 'yan awon igiya irin na siyasa a ciki, sannan ko babu 'yan kasuwar tsaye yadda mutane suke tashi daga birni suke komawa Kano ta Arewa suna zuwa suna city market. Su wa'annan illegal suke bugawa irin na siyasa. In Allah ya kai mu an gama shugabancin jam'iyya, lokacin fidda ɗan takarar gwamna ya zo, za a yi wa siyasa ruƙiya. Da an yi wa siyasa ruƙiya, kowa zai koma gidansa. Zaka gani kuma zaka ce na tabbatar ma Nasiru Yusuf Gawuna tafiya ce ta amana tsakaninsa ga mutanen jihar Kano gaba ɗaya.
A daidai lokacin da matashi Abubakar Warda Sheka ke miƙa buƙatarsu ga gwamna, naɗa tabarmar shirin zami da sabton martani da ke bayyana. Ta bakin kakakin jam'iyyar PDP Kwankwasiya, Honorable Bashir Sanata, wanda ke mai da martani ga Honorable Shehu Isa Direba. Ko da dai.
Shehu Isa Direba ya fito yana sukar jagora Kwankwaso, yana faɗin domin kansa yake siyasa, shi yasa yake kukan ba a biya shi fanshansa ba. Jam'iyyar PDP ba da shi zami ba, domin na san shi ya rabu da Usman Alhaji ne don ya ci abinci. Duk mutumin Kano ya san Usman Alhaji ya jima yana riƙe mukamai manya-manya na siyasa, wanda yanzu haka shine sakataren gwamnatin jihar Kano. Amma in ka ɗauke Shehu Isa Direban, ba za ka iya ƙara mutum uku 'yan siyasa sanannu da za ka ce yaran Usman Alhaji bane ba, domin me? Mutum ne wanda yake kullum daga ƙauri sai gwiwa. Irin wannan dalilin ne yasa da aka tashi mai naɗin sarauta, taron gaba ɗayansa bai wuce taron da 'yan Kwankwasiya a matakin chapter an za su yi taro suke yi ba.
Amma nauyin da aka ɗora masa wajen gudanar da aikin da aka sanya masa, menene abin da za ku iya cewa ya gaza?
Ai ba ma shi da aka ɗaura wa nauyin ba, shi ma wanda ya ci ga gammo a ɗaura kayan nauyin, shi ma bai iya sauke nasa nauyin ba, balantana kuma shi.
To babu kenan abin da ya gaza kenan, tun da gashi kai ma baka iya fayyacewa.
Ai abin da ya sa har muke wannan martanin shine da ya ce wai jagora Kwankwaso kullum ta kansa yake yi. Ai jagora Kwankwaso mutane da yawa sun jingina da shi, su ma sun zama mutane. Mutumin da a garin nan ɗan jam'iyyarsa yaron sa ya je buga motar gidan Usman Alhaji, ya riƙe a daidaita sahun, ya ce ba zai bayar ba sai an biya shi kuɗin gyaran mota. To wannan har shine abin bi a siyasa.
Da wannan ne shirin Harshen Ka Alƙalin Ka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadiman da kan yi tiritiri don ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.